Misbah, Episode 10, Episode na 10. Mahaifin ya ci gaba da cewa, wato babban dalilin ƙulla wannan aure shine na farko dacewar Farida da Shamsu. Tana daidai lokacin aure, shi ma haka. Sannan Nuruddin ya ɓata mata lokaci. Tun tana ƙarama bata ba wani saurayi dama ba sai Dini. To ba zan so yanzu da ta tashi aure ya zama tamkar Dini ya yaudare ta ba. Yanzu ba ta da wani. Ba zan bari mahaifinta ya aurar da ita ga wani wanda bai dace da ita ba, wanda ba zai ba ta kulawa da jin daɗin da ya dace da ita ba. Farida tamkar ɗaya ciki na na ɗauke ta, shi yasa zan damƙa amana ta ga ɗana da na yarda da shi na amince masa. Ina da tabbacin Shamsuddin zai ba ta duk wata kulawa da ƙauna matsayin mijinta. Sannan muradi na da naki zai cika na kasancewa Farida surukanmu. Za mu haɗa jini da zuriya da su, za ta haifa mana ‘yan jikoki. Da Shamsuddin da Nuruddin duk ɗaya ne a wurinmu, don haka mun yanke hukunci a watan 12 za mu yi aurensu, wato Disamba. Sai ku soma shiri. Yana gama faɗi ya miƙe zai fita. Hajiya ta yi saurin miƙewa cikin girgiza da firgitar jin maganganunsa haɗe da mamaki, yayin da Shamsuddin kansa na sunkuye, maganan mahaifinsa ta kaɗa shi da ba shi tsoro. A kullum fa yana yi wa mahaifinsa abin da yake so, amma fa wannan karan za su gauraya irin wacce ba su taɓa yi ba, don ko ba zai taɓa auren macen da ƙaninsa, jininsa, ɗan uwansa ke ciwon so ba. Hajiya ta sha gabansa ta tsare shi da ido ta ce, "Wace irin magana kake mai kama da ta yara? Ba na tsammanin Dini da Farida yara ne, sai dai da kai da mahaifin Farida ne tunaninku irin na yara. Kana nufin ku ce min kun yaudare yaranku kenan? Kun yi wa yaranku ƙarya kuna iyayensu? Kana son faɗa min za ku wargaza rayuwar yaranku da hannunku? Na yadda na amince ina son Farida matsayin suruka. Haka ba bambanci tsakanin Dini da Shamsuddin a wurinmu. Sai dai fa ina so ka sani akwai bambanci tsakanin Dini da Shamsu a wurin Farida. Zuciyarta da ruhinta gaba ɗaya Dini suke so, Dini suke muradi. Wannan maganar da ka kawo ba ta wasa ba ce, kana son haddasa gaba tsakanin yaranka. Ka ɗauki abin da ɗaya ke matuƙar so ka ba wa ɗaya? Shamsu ya ce maka yana son Farida ne, ko ita Faridan ta faɗa maka za ta amince ta auri Shamsu? Ka san ko yawan soyayyar da ke tsakanin Farida da Shamsu?" "A wannan ba damuwa ta bace," ya faɗa cikin ɗaga murya da ɓacin rai. Ya ce, "Kar ki zata maganganunki za su canza min niyyata da ra'ayina. Ba shawararki nake nema ba, ina faɗa muku ne da ke da ɗanki ku soma shirye-shiryen biki. Ba na son sake jin wani ra'ayi naki ko wani musu a kan maganan nan." Ya kalli Shamsu da kansa ke sunkuyi, ya kira sunansa, "Kai Shamsuddin, ɗago kai ka kalle ni nan." Saurin ɗago kai cikin tashin hankali da kuma tsorata da yanayin babansa. Ya ce, "Na maka zaɓin mata matsayina na mahaifinka, ina fata ba za ka bani kunya ba. Idan har na isa da kai kuma na taɓa yi maka wata alfarma a duniya a matsayina na uban da ya kawo ka duniya, to ina so ka yi biyayya ga magana ta ka auri Farida, ka riƙe ta hannu bibbiyu da amana. Ni nan mahaifinka ni na baka amana Farida, kana jina, in kuma kana da ja to in ji." Ya sunkuyar da kai, muryarsa na kyarma, ya ce, "Na ji baba, na amince, na maka biyayya, ba ni da ja." Mahaifin nasa ya murmushi ya ce, "Na ji daɗi, Allah ya maka albarka, Allah ya sa ka gama da duniya lafiya, Allah ya sa ‘ya'yan su yi maka biyayya kamar yadda ka yi min." Sai kalli mama cikin ɓacin rai ya ce, "Saura wani ya yi garajen sanar da Dina abin da ke faruwa, ko ma waye ne zai fuskanci mummunan fushi daga gare ni." Yana gama faɗi ya juya ya fita ya bar mama da Shamsu cikin bala'in tashin hankali. To, Shamsu haɗa kai da gwiwa ya yi tamkar wani ƙaramin yaro yana kuka. Hankalin sai mummunan tashi, duk yadda ya kai ga ƙin auren masoyiyar ɗan uwansa bai isa ya ƙi bin umarnin mahaifinsa ba, ba shi da ƙarfin gwiwar ƙin yi wa mahaifinsa biyayya.
Ya zama dole bi umarnin mahaifinsa kamar yadda yake masa tun yana ɗan ƙanƙaninsa. Mama fa ta tsinci kanta cikin tashin hankali da kaɗuwar da ita ma tana buƙatar mai lallashin ta balle ta lallashi Shamsu. Sai dai Shamsu ya kasa jurewa har sai da ya matsa gabanta yana kuka, yana faɗin, "Mama, ki taimake ni ki yi wa baba magana. Ya za a yi in auri Farida, yarinyar da na shaida soyayyarsu da ƙanina da nake matuƙa so, tun suna yara ni na san irin soyayyar da suke yi wa juna. Mama, ya za a yi in jefa ƙannena biyu cikin tashin hankali da baƙin cikin rabuwa da juna? Ya za a yi in raba su ta hanyar auren Farida? Mama, da wani ido zan kalli Dini?" Kasa magana ta yi saboda ba ta da abin da za ta iya faɗa masa illa ta taya shi kuka. Hawaye ta ji na gudu a fuskarta, tausayin yaran nata duka biyu ya kama ta. Shin mahaifinsu ba shi da zuciya ne da bai tausayinsu, ko baya hango cewa zai haɗa gaba da fitina a tsakanin yaransa? Da ƙyar ta iya buɗe baki tana lallashinsa tare da ba shi haƙuri cewa ba su da yadda suka iya, saboda mahaifinsu ya fi ƙarfinsu su duka. Ka dage da addu'a, in haka shine mafi alheri Allah ya tabbatar, in kuma ba alheri Allah ya warware shi. Mama, ina alheri a auren cin amana? Suna har Dini ya shiga jirgi yana bani amanar Farida. Mama, ya Dini zai ɗauke ni in ya ji na ci amana na auri macen da take rayuwarsa, farin cikinsa, komansa? Ta yi murmushin ƙarfin hali ta ce, "Kar ka damu, Allah na nan, ka yi ƙoƙarin mai da al'amarinka gare shi, hakan nan Dini ya san halin mahaifinku, zai fahimci ba ka yi auren ne da niyyar cin amana ba. Shamsu, yana da kyau ka kwantar da hankalinka, ka yi haƙuri, ka sa wa zuciyarka auren Farida ko ba ka so, ka tursasa wa kanka da zuciyarka, saboda tun da mahaifinka ya lashi takobin sai ka auri Farida, to ba makawa sai ka aure ta, sai dai ko wani ikon Allah." Nan ta shige ciki ta bar shi a wurin a durƙushe, abin duniya ya masa zafi, da ƙarshe ya miƙe ya koma ɗakinsa. Ofis ɗin da bai fita ba kenan, to ranar mahaifinsa ya masa wannan uzurin don ya san halin da ya tsinci kansa, ya ba shi dama ya ji da kansa da zuciyarsa. Haka mama ta koma ɗaki, hankalinta tashe, idon ta rufe, tana addu'a da fatan kar wannan abu ya zama sanadin wargaza kan ‘ya'yanta. Yayin da tausayin Farida da Dini ya cika mata zuciya, tabbas za su fuskanci tashin hankali, sai dai za ta taya su da addu'a Allah ya ba su juriya. To, kamar yadda ta kasance da su Shamsu, haka ta faru tsakanin Farida da mahaifinta da mahaifiyarta. Tun da ya fara yi musu bayanin manufarsa bai kai ga ƙarasawa ba ma, Farida ta miƙe ta tare shi da faɗin, "Abba, ba zan taɓa auren wani namiji a duniya ba in ba Dini ba. Na yi wa Dini alkawarin kaina da zuciyata, zuciyata Dini take matuƙa so, don haka Abba ka bar wannan maganar, so kuke in ci amanar Dini? Kuma Abba, ba zan iya rayuwa da wani ba in ba Dini ba, Abba ka taimake ni, gara mun mutuwa da rasa Dini." Miƙewa ya shara mata mari sai da ta ga taurari. "Yarinya banza mara kunya," ya faɗa yana huci, "ke har kin isa ki jayayya da ni? Yaushe kika koyi rashin kunya? Kin san me kike faɗi kuwa? Har kina maganar mutuwa da iliminki da hankalinki? Kin san meye mutuwa ne da har kike ikirarin gara miki mutuwa? Me aka yi miki a duniyan nan mai zafi haka? Kuma ko me ya miki zafi, babban sabo ne ki ce kin gwammace mutuwa. Eh, miji dai ni ke da haƙƙin zaɓa miki shi ko? Ba ke ba, don haka na zaɓa miki Shamsu. In kin isa in na ɗaura miki aure da shi, ki ƙi zama a gidan, sai in san ke cikakkiyar mara kunya ce.